Barkanmu da warhaka. A cikin shirina na yau, abin da zan yi magana a kai shine yadda ake yaudaran mata. Yadda ake yaudaran mata abu ne mai sauƙi, saboda mazaje sun mai da shi abun wasa, kowa yana nan yana ta yi. Amma ni ga waɗanda ba su sani ba, kuna ta aiko mun tambaya, to ya ake yaudaran mata? Bari in ɗan muku ƙarin bayani. Amma na san wasu daga cikin ku sun sani, domin wasu daga cikin ku ma malamai ne na yaudaran mata. Amma dai duk da haka, bari in gaya muku yadda ake yaudaran mata. Yadda ake yaudaran mata abu ne mai sauƙi, amma kamun mu isa nan, mata sun kasu kashi uku. Wace irin mace kake so ka yaudara ya danganta irin yaudaran da za ka yi. Ya kamata ka san wace irin mace ce. A'a, wawuyar mace ce, makwaɗaiciyar mace ce, ko kuma mai ilimi kake so ka yaudara. Saboda idan abin da ka yi ma wawuyar mace ya yi amfani ka yau samu ka yaudare ta, idan ka yi ma mace mai ilimi ba za ka taɓa samun shiga aurenta ba. Saboda haka ya kamata ka bambance wace irin mace kake so ka yaudara, mai ilimi ce ko kuma a'a wawuyar mace ce. Saboda haka idan wawuyar mace kake so ka yaudara, wannan shine yadda za ka yaudare ta. Na farko dai ka kasance ka sha wanka, ka iya sa kaya, ka in ma shadda ne, idan ma kuma ƙananan kaya ne na zamani, ya kasance ka iya wanka. Domin wawayen mata abubuwan da suke nema kenan. Kawai su buƙatar su a rayuwa su ga mutum namiji tsaf tsaf tsaf, ba su san ko kayansa ne ko kayan aro ne ko a ina ya je ya karɓo, su wannan ba damuwar su ba ne. Kawai abin da suke so shine su ga namiji ɗan gaye, buƙatar su ta biya. Idan suka ga namiji ɗan gaye, duk maganar da zai gaya musu, ai ɗan gaye ne, ko ba ku ga yadda yake sa kaya ba, ya san abin da yake ciki. Wawayen mata kenan, ba abin da ya dame su. Idan kai ba ɗan gaye ba ne, ko da ka zo wurin su da harkar arziki, ba su saurare ka ba, sai ɗan gaye shi suke so. Makwaɗaitan mata kuwa, tun farko ma idan baka da Honda, ba ka ɗaukan wanka, ba su ganka da babbar shadda ba Alaji. Dan su makwaɗaitan mata ba ruwansu da sa ƙananan kaya. Idan ma ka sa ƙananan kaya ka zo wurin mace makwaɗaiciya, ko kallon ka ba za ta yi ba, saboda za ta ga ba da Allah da Annabi, me ka ci balle in ma in samu. Saboda haka idan makwaɗaiciyar mace zaka je wurin ta, dole ne ka ringa ɗaukan shadda, ko na ubangidanka ko na babanka, ko ma dai a ina zaka je ka aro, dole ne ka ringa sa shadda, manya-manyan shaddoji kana wanka, don makwaɗaiciyar mace nan take. Sannan kuma ka riƙe wayoyi manya-manya suna shanawa a hannunka, nan hanyar kwaɗayayyun mata kenan. Domin za ta ga idan ta ganka da babbar riga ta ce, a ai wannan za a samu arziki a wurin shi, tunda kalli irin shigar da yake, saboda haka ne shi nake so. Idan musamman bayan ta ganka da waɗannan abubuwan, sannan ta zo ta ganka ka faka da Honda, domin na matan arewa kenan, in ma makwaɗaicin mata da suke arewa, idan baka da mota ma babu wanda zai saurare ka. Wannan magana ce ta gaskiya. Ko ka ce mata, a ƴan mata ya gajiya ba gajiya, in ta kalli hannunka ba daga kiɗin mota yana yawo ba, wannan aikin banza ka yi. Musamman ma idan ta ganka a wuri ne wanda ya kamata a ce masu motoci ne ke zuwa wurin, sannan kuma kake so ka mata magana baka da mota. Amma idan har ta ganka a wannan wurin kuma ta ga ka ajiye kiɗin mota a gabanka, kuma irin na ƙarya ne yadda samari suke, sai su je su cillo min su samu makullin motar su zo su haɗa a cikin kiwaldan su, su ɗora akan faranti, ana magana ana yawo da shi, ake cewa eh da Allah wallahi makaniki ne ya ɗauki mota ta, yin sa ɗan mota ta ta ɗan samu problem, amma ma zan siyo wata, domin na siya za a kawo min daga jirgi, ko kuma a ce na siya za a kawo min daga America, wallahi kin san ruwa sai ta kai wata 6. Seriously? Bayi da mota, bayi da komai, bayi da wurin kwana. Amma kwaɗayayyun mata abin da suke so kenan. Idan ba a musu ƙarya ba, babu yanda za a yi a shawo kansu. To idan ta ganka a mota, a cikin mota ko kuma a jingine a mota, ko ba motar ka bace, da kanta ba ta zo, da Allah ina wuni, kana lafiya? Saboda kawai ta ga abin da take so, tana ganin kuma za a samu arziki. Haka ake yaudaran kwaɗayayyun mata. Mace mai ilimi yaudaranta abu ne mai wahala, saboda mace mai ilimi ta inda za ka fito mata ta riga ta san wannan wuri. Duk maganar da za ka ringa yi, za ta tsaya tana kallon ka ne kawai, domin in ka fara magana kamun ka ƙarasa ta riga ta san me ƙarshen magana. Idan kuma ta tsaya ta kalle ka sama da ƙasa, ta riga ta san waye kai ko kuma me ya kawo ka, me kake so. To mace mai ilimi tana da wahalan yaudara. Idan wani mace mai ilimi, hanya ɗaya ce ake yaudarar mace mai ilimi, sai dai ka zo da soyayya. Sannan mace mai ilimi ka samu ta so kama abu ne mai wahala. Saboda haka idan kana son mace mai ilimi, za ka yaudari mace mai ilimi, dole ne sai ka shirya. Saboda mace mai ilimi hanyar samun ta guda ɗaya ne, hanyar soyayya. Kuma idan ba ta yarda da kai ba, bata baka soyayya ba, babu yanda za a yi ka cuce ta. Saboda tana da ilimi, zama da ita sai mai hikima. A ƙaryan ma sai wanda ya san ƙarya, sai wanda kuma ya fahimci ƙarya. Saboda duk abin da kake ganin zaka iya kawowa, mace mai ilimi ta san shi. Saboda haka yaudarar mata abu ne mai sauƙi, amma mata kashi-kashi ne kamar yadda na gaya maka. So ya kamata ka san cewa wace irin mace za ka yaudara kuma wace irin mace kake so. Sannan kuma akwai matan da idan kana so za ka yaudare su, the moment ka ce musu, eh wallahi tallahi ni son ki nake, ai auren ki zan yi.
Kenan idan ka ce musu auren su za ka yi, shi kenan sun riga sun kare, sun rikice, suna jiran su miji. Ban san me yake cizon su a gidan iyayensu ba. So yanda ake yaudaran mata kenan, kana iya zuwa musu da aure, kana iya zuwa musu da kuɗi, kana iya zuwa musu da iya wanka, kana kuma iya zuwa da iya kalamai. Saboda haka idan kana son ka yaudari mata, dole ne ka je ka yi waɗannan abubuwa guda huɗu. Ka nemi kuɗi, ko ka iya ƙarya, ka je kana neman kayan aro, ko kuma ka je ka yi magana akan cewa za ka aure ta. This is the only places za ka samu mata su baka kai. Saboda haka yadda ake yaudaran mata kenan. Amma kai a hankali, domin idan kai ma wata ta ƙyale ka, wata in kai mata za ka sha wuya wallahi.